Ni da ya Sadam, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wani suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafi ne da ya Sadam, littafi na 36 mai biyu kuma littafi na ƙarshe. A littafin da ya gabata mun dakata daidai inda ta kalle shi da idanuwanta da suka rufe da kishi. Bana ce ta faɗa a kufule. Me yasa? Ya faɗa yana mata kallanta. Asali ta ce, me ka gama faɗa min ɗazun? Ai dama na sani ma ba za ka taɓa rabuwa da wannan tsinanniyar ba. Ya kalle ta da yanayi na ɓacin rai ya ce, wai ma ke me yasa ma wani sa'in ma ba kya da hankali ne? Kawai daga ganin nan ba sai ki fassara ne? Ta yi ya masa, ni fa bana son yaudara Sadam. Yau ta faɗi sunansa gatsal. Ya shiga mamaki sosai zuba mata ido kawai dai ta ci gaba da cewa, idan ma ka san ba za ka iya riƙe min alƙawari ba tun wuri ma ka faɗa min, ba wai ma ka dinga munafurta ta ba. Dama wannan matsiyaciyar yarinyar karuwa ai ba za ta taɓa barin ka ka rabu da ita ba, wallahi ba za ta taɓa bari ka yi rayuwa babu ita ba. A littafin da ya gabata dai aure ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ke? Ki iya bakinki wallahi, kar ki gama ina sakar miki fuska ki raina ni. Ni kike kira na munafuki ko? Ta ce, to idan ma ba munafurci ba meye ma garin ma meye ma gaminka da Halima bayan ma ka ce ni kaɗai kake gani a idonka, ashe munafur. Ya kai wa bakinta duka yana kallon da cikin tsananin ɓacin rai. Babu shakka sai da ta ci tuwo a kansa. Hannunta damtse da bakinta ta fashe da kuka tana faɗin, ƙwarai kuwa ai baka yi laifi ba don ka da ke ni, dama ka saba kuma dama tuntuni ka faɗa mun Halima tuni ta fi ni daraja a gurinka. Tana gama magana ta fice daga ɗakin a fusace. Ya zauna kan kujerar madubi yana huci. Sai da ta ɓata masa rai sosai, har yanzu ma ta kasa gane matsayinta a cikin zuciyarsa. Ba laifin kowa ba ne sai na ‘yar ana ce, haka kawai da yana zaman zaman sa mata tayar masa da hankalin gida. Lambar ta ya kira ta ɗauka za ta yi magana ya katse ta da sauri, yi min shiru, bana buƙatar jin komai daga bakin ki. Halima ta yi shiru gabanta na faɗuwa. Ita fa tun sanda ma Saddam ɗin ya bar gidansa take murnan jin abin da ya faɗa wa mahaifinta. Ya amince da aurenta tun daga shi ma har ma manya ma za su ma shiga maganar, kuma ma yanzu sai wulaƙanci yake mata. Ya ci gaba da cewa, a gidan uwar waye na amince da zan aure ki da har ma za ki faɗa wa mahaifinki? Ga zance ga magana. Na daɗe da shaida miki ni Sadam ba zan aure ki ba, amma saboda tsabar macewar zuciya kin nace min, to wallahi tun wuri ki je ki nemi miji. Sadam na mace ɗaya ne insha Allah. Dip ya kashe wayar. Halima ta yi kasake da waya a hannunta tana mamaki, sai kuma ta fashe da wani irin kuka mara misali. Wai jama'a ya za ta yi ne? Ta janyo hankalin Sadam zuwa kanta. Ita fa wallahi tallahi tana ga ba za ta iya rayuwa ba matuƙar ba da Sadam ba ne. Shikenan ita kan kwananta ya ƙare, rayuwar aure ba da Sadam ba, wallahi ta san ita kan babu ita babu farin ciki. Ya jima ɗakin kafin ya bi ta falo ya tarar da ita ta ci kuka ta ƙoshi, idanunta sun yi jajir, jikinsa ya yi sanyi sosai. Ya ƙarasa inda take. Kina ji na ko? Ya faɗi magana yana ƙoƙarin zama kusa da ita. Miƙewa ta yi ta shige ɗaki ta murzaki ta kwanta kan bed tana shekar kuka. Buga ƙofar ya shiga yi kamar ma zai kurma ihu. Me yasa Sayyida ke son wahalar da zuciyarsa ne? Me yasa za ta ɗauki wannan matakin a kansa har yanzu ba za ta gaskata irin ƙaunar da son da yake mata ba? Bugun ƙofar yake yana kiran sunanta, tana jinsa ta yi masa banza, ta yi masa shiru. Da ya gaji sai ya buɗe ɗaya ɗakin da ke nan ma akwai kayansu a ciki, ya yi wanka ya kwanta ransa ɓace. Dukkaninsu ba su yi baccin kirki ba, ba su yi bacci mai daɗi ba. Bayan ya dawo sallar asubahi ya tura ƙofar ɗakin nata ya shiga ya tarar da ita zaune kan dadduma tana lazimi. Zuwa yayi ya kwanta kan bed ɗin yana lumshe idanuwa har ya ji wata sa'ida saboda ganinta. Tana idar da laziminta ta bar masa ɗakinsa. Ta bar masa ɗakin. Kicin ta nufa ta fara haɗa musu breakfast. Ya shigo kicin ɗin yana tattaɓa ta, ta yi kamar ma yadda ta saba ta ture shi tana zumbura baki. Ta ƙi cewa da shi komai sai sambatun surutu yake yi da bebinsa. Momi na fushi da ni, ka taya ni in ba ta haƙuri ka ji ko? Fushi take da ni, ni kuma ba na so ina shiga damuwa. Jiya ma har rufe min ƙofa ta yi. Sai ka ce ma da babban mutum yake magana, yana yi yana zura hannuwansa a ƙarƙashin rigar yana shafo cikin jikinta. Ji ta kamar ma yana mata tafiyar tsutsa a jikinta. A kumbure ta ce, ka bari bana so. Ya ɗora haɓar shi kan kafaɗarta daidai kunnenta ya ce, babu gaisuwa sai tsiwa. Ko ni dai ko dai ai na ce ai haƙuri jiya, ni kaɗai na san irin wuyar da na sha. Ina neman alfarma yau kar a rufe min ƙofa. Shiru ta yi masa tana aikinta, yana ta ganinta bata ce masa komai ba, kuma ma fuskarta ta sake.
Sai ya saki jikinsa sosai, ya ji daɗi da ta sauko. Tsab ta shirya masa dining ɗin, ta shige ɗaki abunta, wanka ta yi ta shigo ɗakin kawai dai sai ya faɗa toilet ɗin. Ta yi kicin kicin da fuska, ya dinga yaƙe yana so ya janye mata hankali. Ta hana shi dai dole dai sai da ta nuna masa matsayinta, sannan ita fa ba ƙaramar mace ba ce da zai dinga faɗawa magana daban-daban a duk kuma lokacin da ya ga dama. Wallahi ta wuce wannan ajin. Ta riga shi ta fito ta shirya cikin Pakistan tana gyaran dogon gashinta, ya fito ɗaure da tawul, ya isa inda take yana gogar jikinta. Ta share shi ya ƙaraci neman maganarsa ya shirin aiki. Ko gurin breakfast ɗin ma bata sakar masa fuska ba. Duk ya biya damu sai nan da nan yake da ita kamar ma kar ya fita gurin aiki, sai dai kan ya ga babu haza ya kama hanya ya fita, amma kuma yini ya yi kiran waya ƙarfe 6 saura kuwa ya dawo gida. Mamaki ta yi amma dai bata nuna masa ba, ya yi kwanci a doguwar kujera yana kallon shige da ficinta daga ɗaki zuwa kicin. Nokin aka yi ya ce waye? Daga can waje Saliya ta ce ni ce. Jin muryar mace ta sa ya kwala mata kira, ta fito tana goge hannunta a kasalance ce kin yi baƙuwa. Ƙofar ta nufa ta buɗe, Saliya ta shigo tana dariya da faɗin uwar biyu. Ganin Sadam ɗin zaune a falo sai ta natsu suka gaisa da shi, ya amsa a sake yana son ƙawancensu da Saliya saboda ya fahimci yarinyar ta san abin da take yi. Miƙewa ya fita ya bar su. Goron bakinta ta kawo mata, Sayyada ta ce in kai ka kai ka kai goron bikinta ne, na ce goron bakinta. Wallahi tallahi goron bikinta ne, ba goron bakinta aka rubuta ba, goron bikinta ne. Ni ne mai karatun na karanto rubbish. Tashin hankali. Goron bakinta kan gulma kenan ko? Ta. Goron bikinta ta kawo mata, Saida ta ce lallai Saliya ashe abu ya matso, duk haɗuwar da muke baki faɗa min ba. Saliya ta ce ashe ma babu daɗi kenan, ke me baki mana ba sai ni ce mara sirri. Dariya kawai ta ce amma dai ban na son bikin ki da na Amina, ranar Litinin za mu tafi Dabe. Saliya ta ce ai kuwa dai sai ki ajiye na Amina ki ɗauki nawa, kin san dai irin zumuncin da ke tsakanina da ke. Saida ta ce na sani, zan duba yadda za a yi, amma kowane ɓangare ya shafe ni. Hira suka shiga yi da makaranta da kuma ma yanayin yadda ma karatun nasu ke tafiya yana gangara. Saliya ta yi sallar magariba, sai da ta kawo mata abinci ta ci ta ƙoshi, sannan suka yi sallama da juna. Yana zaune saman motar shi da waya a hannunsa sai tafka rigima suke yi da Halima. Saliya ta fito ta yi masa sallama. Sadam mutum ne mai kyau, mai kyauta. Ya ɗauki kuɗi ya bata kimanin 5,000, godiya ta ta wuce ta tafi. Yana shiga falon kiran Halima ya sake shigowa wayarsa, ya cire bakinsa cikin tsantsar ɓacin rai. Ashe Haliman ma bata ji wonin ɗin da ya mata ba. Ashe shi kan ma bai taɓa ganin mace mara zuciya ba kamar ta. Gashi ƙirƙiri ta janyo masa rashin zaman lafiya a gidansa. Sai da ta kalle shi ganin yadda duk ya biyo wani duburburce ta ce to me ma na wani duburburcewa, kawai dai ka amsa wayar ka mana, menene? Cike da ƙoƙarin bangararwa ya ce wai ke daga kin gama an kira ni ma a waya ma sai ki tsarguma, abokina ne fa. Ta ce to idan ba tsoro ba ka amsa wayar mana. Ya ce ba ni da lokacin sa ne. Ƙaramin tsaki ta ja tana ɗauke kai, zuciyarsa ta sosu da tsakin da ta yi masa. Ya ambaci sunan cikin kausasshiyar murya, ya ambaci sunanta. Ta kalle shi da idanuwanta da suka soma tara ƙwalla. Kar in ƙara magana kimin tsaki, ya faɗa cike da shan toka. Fashewa ta yi da kuka ta miƙe da gudu ta nufi ɗaki. Ya zauna kan kujerar ran saɓace, ya lura idan ya biye mata sai ta sanya masa ciwon kai. Gashi ta raina shi kamar sama kuma a gabansa, amma kuma ta masa tsaki babu kunya. Ƙyale ta yi kawai dai ya faɗa sabgarta. Ya fita kawai ya fita sabgarta. To, haka suka dinga zaman doya da manja tsakankanin su. Bangaren Halima kuwa ya buɗe mata wuta duk sanda ta kira shi a waya ya ci ubanta ya farfaɗa mata baƙaƙen maganganu, amma da ke bata da zuciya gobe ma sai ta sake kiran shi. Kuma yana sane yake sanar da mahaifinsa saƙon General ɗin, sai dai duk sanda ma suka haɗu da General ɗin ya ce Abba baya gari, amma da ya dawo zai zo. General dai har ma ya soma fahimtar wani abu, sai kawai dai ya yanke shawarar kiran Alhaji Auwal ɗin domin dai ya ji abun da yake da akwai. Haka suka je Dabi ai bikin Amina, sai da sai share shi take, shi ma dai bai mata wani maganan gaisuwa ba, bai mata wani magana ba sai gaisuwa kam. Sai ta ga dama ma take gaida shi ita kan. Kai har su Baba Ladidi suka so ma su fahimci wani abu dangane da su, sai suka bari dai tukunna a gama shagalin biki mutane ma su watse sannan su tambaya. Allah sarki Amina, yadda ta ga Sayyada ta yi kyau da ƙwarjini, uwa uba ilimi da ya wadace ta, sai jikinta ya yi sanyi, ta ƙara tabbatarwa da cewa duk zakaran da Allah ya nufa da shara Da cara, ba shara ba, ba shara ba ne, kamar wata bafulatana haka kika yi. Da cara, to ko ana muzuru ana shawo sai ya yi cara. Sai da ta zama a hamshakiyar mace, sai ka ce matar sarakai, ta yi kyau, ga cikin Sadam ɗin a jikinta, sai duk ta bi ta muzanta kamar ma ba amarya ba. Haka ta dinga raɓe-raɓe. Ƙarshe ma gol ɗin da Sayyada ta zo da shi, shi ta ba ta aro ta ci bikin da shi ta fita kunya. Baba Iya kuwa sai nan da nan take da Sayyada, saboda yanzu ta ga akwai mamora a jikinta, ganin yadda take ta bai wa yara kuɗin siyan alawa. Ummi ƙawarta ta yi aure, inda ta auri Malam Bashir, ‘yarsu ɗaya, ita kuma Mariya ‘ya'yanta uku, duk maza. Suka haɗu a ɗakin Baba Ladidi suna hirar yaushe gamo da labarin abun da ya wuce a baya. Abubuwan da suka wakana suka zazzama suka faffaru. To, an yi bikin Amina lafiya, an gama shi lafiya. Amina ta tare a gidan mijinta da ke can ƙaramar hukumar Kazaure da ke. Mijin nata ɗan can ne, babu laifi. Gidanta ɗakuna guda uku ne da kicin da banɗaki, sai madaidaicin tsakiyar gida daidai gwargwado. Mijinta na da rufin asiri, ma'aikaci ne kuma yana taɓa harkar kasuwanci. Sadam ya ba da kuɗi ya ce a siya mata duk abin sana'a, ai kuwa sai aka siya mata keken ɗinki da firij. Baba Iya ta yi murna, wannan zamanin a siya maka abin sana'a ai an gama maka komai. Bayan gama buki da kwanaki 2, har yanzu bata sauya zani ba tsakankanin Sayyada da mutuminta. Yanzu kan abun da take masa ma yafi ma na baya yawa, sai ya yi shigowa 10 ma bata ɗaga kanta ta kalle shi ma, ballantana har ya ji wani labarin wai gaisuwa. Wata rana ma idan tana zaune tare da su Baba suna hira, idan ya sako baki tashi take ta bar gurin, matuƙar ya jefa bakin shi a zancen. Abin ya dame shi, ya tsine wa Halima ya fi sau 100. Duk ita ce ta janyo masa wannan masifar. Yau suke shirye-shiryen tafiya, dama ba guri ɗaya suke kwana ba, ya shirya tsaf ya fita. Shiga ɗakin Babu Ladidi sai kawai ya tarar da ita kwance kan gado, kamar ma alamar ko alamar shiri ma bata yi ba. Sassauta murya ya ce, "Baki shirya ba ne? Kina ganin lokaci na ta ja, bana son mu yi tafiyar dare." Kamar da dutse yake magana ya ce, Wai ma ba magana nake miki ba ne? Kawai dai kin tsiri gaba da ni ina matsayin mijinki, ke baki gama an yi auren nan ba, amma duk kin bi ma kin ɗaga hankalinki, kin takura min, kin takura zuciyata, kin takura ma kanki. Ya Sadam, ni dai ka ƙyale ni, kai tafiyar ka, babu inda zan bi ka sai na haihu." Ya kalle ta da ɓacin rai a tare da shi. "Baki isa ba, haihuwarki akwai saura, saboda haka ma kawai dai ki tashi ki shirya mu tafi." Kuka ta sa tana faɗin, "Ni wallahi babu inda zan je, kawai dai kai tafiyarka, bana buƙatar ganin ka." Baba Ladidi ta shigo ɗakin tana faɗin, "Kukan me nake ji haka? Ke Sayyada, dama ina ciki da ke wallahi. So nake ma komai ma ya daidaita in yi miki ma magana. Ina lura da ke da yadda ma kike zama da mijinki. Sakarya kawai, sai ki faɗa min abin da ma ya yi miki kike ta gaba da shi. Zai shigo ya fita ma ki kasa gaishe shi, ko shi ne ma ya yi miki magana ma ba kya kula shi." "Baba, ai gashi nan a tsaye a gabanki, ki tambaye shi mana, ba gashi nan ba?" Tana kuka ta yi maganar. Baba Ladi ta ce, "Ni ba zan tambaye shi ba, ke na tambaya saboda na lura ya fi ki gaskiya." Sai kukanta ya tsananta ta ce, "Dama ai shi kullum shi ne mai gaskiya a gurin ku, ni kun tsane ni dama." Baba ta ce, "Halinki muka tsana. In ban da sakarci ina kike? Ke ina an faɗa miki ana gaba da miji ne?" Sai da baƙin cikin duniya ya biya ishe ta, sai ta juya musu baya ta ci gaba da kukanta. Baba Ladi ta kalle shi a natse ta ce, "Wai me ya haɗa ku ne? Na lura ita ce fitinanniya mara ƙaunar zaman lafiya." Hular kan shi ya cire, ɗan goga gumin da ke fuskar shi ya ce, "Baba, ba wata ba, ba wata fa shahararriyar magana ba. Ai dai kin san dai General Abdulsalam ko, shugabanmu na gurin aiki?" Baba Ladi ta ce, "Eh, ni kuwa na san wannan mutumin, mutumin kirki ne. Yana ƙaunar ka da ƙaunar ci gabanka, saboda har garin nan kamar in ba na manta ba ya taɓa zuwa." Sadam ya shiga faɗa mata abin da ke faruwa tsakankaninsa da Halima. Kana ya faɗa mata abin da Janar ɗin ya ce ya bashi Halima ya aura. Baba Ladi ta ce, "To ai wannan abun farin ciki ne, ni a gani na ma kai kana nufin da Sayyada kaɗai ma za ka zauna? Ka tauye rayuwarka haka kurum don ubanta? Haka ta taso ta gani ana yi, mu ma mu biyu ne ni da Marka. Haka nan ubanta Lawali matansa biyu, yanzu sannan ta ce ma ni ba za a yi mata kishiya ba. Wani irin halacci ne mutumin nan ma bai maka ba, kai kuma ma sai ka watsa masa ƙasa ido. To ni kam ina goyon bayan wannan al'amari, Allah ya sanya Alkhairi kuma Allah ya sa da mu za a yi. Ba zan ɓoye maka ba, wannan abun shine kawai daidai. A'a baba, ni fa ba san yarinyar nan nake ba, wallahi. Ta daɗe tana sona, ba na son aure ta. In kasa adalci a tsakankanin su, shi yasa ma na bata shawara ta nemi miji ta yi aure abunta. Oh, ka ji ni da su ƙududun namiji. A baka kyautar mace ka ce baka so saboda kawai dai wancan ɗin galafirin na yi maka fushi, duk ka bi ka wani susuce kana sanyin jiki, to maza maza ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa. Ai na ɗauka ma tsawon tsayayyen namiji ne jarumi kowane fanni, ashe a gida lusari ne kai. Wai har ma kake faɗin ma kana tsoron kar ka yi rashin adalci. Oh, ni Suwaibatu. Ta ƙare maganar tata tana riƙe haɓa. Baba Marka ta ɗaga labule ta shigo ɗakin tana faɗin, hayaniyar me nake ji ne wai? Baba Ladi ta ce, shigo, shigo ki taya ni jimamin wannan lamari. Baba Marka ta shigo ta zauna nan, Baba Ladi ta shiga sassafa mata yadda al'amarin ke faruwa. Bata ɓoye mata komai ba, ta sanar da ita duka. Cike da mamaki Baba Marka ta kalli Saddam ta ce, ai kuwa ka ji kunya, yarinya kankanuwa na juya ka, tana juya akalarka har ma tana yi maka mafushi kana ba ta haƙuri. A wannan zamanin ai kai ne ma za ka kashe wuya. Haba Saddam, wani irin halacci ne wannan mutumin ma bai yi maka ba, shine za ka saka masa da wannan abu? Ka zauna ka yi nazari da tunani mana. Baba, ku rabu da ni da wannan magana, don Allah ni ba tsari na ba ne. Idan dole sai an yi auren ma sai dai a ɗaurawa, sai a ɗaura da Sule, ni ina da mata ta ishe ni a rayuwa. Baba Marka da Baba Ladidi suka dinga salati suna juya maganar tashi da gaske dai Saddam tsoron Sayyada yake yi. Ya ce idan ma tsoron ta nake babu ruwanku. Sai da ta miƙe zaune tana goge fuska sai galla musu harara take, ta ce wato saboda ku an ruƙo ku rana, an auro ku rana ɗaya kun zauna tare shine kuke so a yi wa wata kishiya ko? To ni mijina na sauna komai komai ma abun kuma sai na zauna ni kaɗai. Iya gani iya ƙyalewa wallahi. Baba Ladi ta jefa mata mafifici tana faɗin ja'ira kawai mara kunya. Ai ban taɓa ma tsammanin ma haka kike da son kanki ba. Ina ma laifin wannan mutumin ya yi muku rana ku yi masa shanya kai jama'a. Tana ƙoƙarin fita ɗakin ta ce in dai kishiya ne na ji ina da son kai. Haka kawai ta zo ta takura min ina soyayya da mijina. Baba Ladidi ta buɗe baki tana kallon ta. Oh, Sayyada bata da kunya wallahi. Wanka ta yi a gurguje ta fita tana jin sanyi a zuciyarta, ta ji daɗin yadda ya farfaɗa musu baba magana, ya nuna musu ma auren baya gabansa, ta tabbata. Da ya nuna musu so, ya nuna musu yana son ta, su ne dai za su shige gaba da ya nuna yana so har sai dai al'amarin ya tabbata, amma kuma sai ya nuna musu baya buƙatar auren nan, lallai kan mijinta yana son ta. Ya dinga binta da kallo kamar maye tana sanya kayanta, al'amarin sai ya ba wasu baba kunya, simi-simi suka fita daga ɗakin. Ai kuwa ya miƙe iske inda take, ya rungume ta kam a jikinsa, tare suka sauke ajiyar zuciya cikin ƙaunar ƴan uwan, cikin ƙaunanta. Ya zo ya manna bakinsa a kunninta ya raɗa mata magana. Ina fata dai yanzu kin fahimce ni, wallahi ba na son Halima, da ina son ta tun farko kafin ke ita zan aura, ita ce take nacinta amma ni ba zan aure ta ba. Shiru ta yi masa, ya dinga farfaɗa mata kalamai masu sanyi yana kitsin wuyanta da wasu gurare na jikinta, sai yawo yake da hannunsa a jikinta. Ka bari na sa kayana, ta faɗa cikin sanyi. Ya zare jikinsa a nata ya matsa gefe guda yana kallonta da idanuwansa da suka sauya launi. Da za ta bari ma ya rage zafi ma ko yaya ne, wallahi tallahi yana buƙata. Ta shirya tsaf dai Baba Marka ta kawo musu abin kari suka karya, kana suka ɗauki hanyar Kaduna garin gwamna. Sai da bata samu damar zuwa bikin Sariya ba, sai dai ta je har gidanta ta yi ni kana ta kai mata da gudumawarta kuma ta ba ta duk abin da ya kamata. Bayan sati ɗaya da dawowarsu, Alhaji Auwal ya kira shi a waya yana son magana da shi, ya ce baya nan. Bayan ya tashi daga aiki ne zai zo insha Allahu. Maganar dai da yake zargi ita ce ta sanya mahaifin nashi kiran shi, magana ce kan Halima. General ya kira shi sun tattauna maganar har sun tsayar da ranar ɗaurin aure watanni 3 masu zuwa. A yanda General ɗin yayi Abba ya ma Abba bayani, ya nuna masa cewar tuntuni Saddam ɗin da Halima sun riga da sun gama shirya kansu, shi yasa Abba ma ya ce to ai babu batun aje a dawo, kawai dai su tsayar da magana. Hakan ce ta kasance kuwa suka tsaye da magana tsakankanin su. Saddam ya rasa ma mai zai ce wa mahaifin nashi, sai goge gumi yake, san ma baya so ya magana, shi ma ya yi masa fassarar da su Baba Ladidi suka yi masa, sai kawai ya ce hakan yayi, Allah ya sanya alkhairi. Abba ya amsa da amin saboda tsabar rudani da yake ciki, ko cikin gida ma bai shiga ba, ya shige motarsa ya tafi.
Sai da yana zaune a falo ta yi kwalliyar daidai gwargwado, cikinta ya soma fitowa yanzu, amma ba sosai ba da ke tana da kwankwaso da breast, sai ya shanye cikin. Ya shigo da sallama a bakinsa, ta miƙe da sauri ta isa bakin ƙofar ta karɓi abubuwan hannunsa tana masa sannu da zuwa. Kafaɗar ta ya runguma ya zaunar da ita yana amsawa suka nufi ɗaki. Ruwan wanka ta haɗa masa duk da ya hana ta amma ta ƙi, kullum ita take haɗa masa ruwa ya yi wanka ta kuma shirya shi tsaf. Ya shiga ya wanka ya fito ya tarar da jallabiyarsa akan bed. Tsane jikin shi da tawul ya sanya jallabiya tare da ƙaramin wando ta shiga ɗakin da sauri tana faɗin, yau na yi yamma ban gama abinci da wuri ba wallahi. Ya ce ai kina ƙoƙari ma, an yi an yi da ke a ɗauko miki mai taimakon ki kin ƙi yarda. Zumbura baki ta ce ba na so. Ya ce to ai ni ma ban ce dole ba. Hannunsa ya riƙe suka fito falo suka zauna kan dadduma suka ci abinci. Ta shiga kicin tana fito da abinci kala-kala tana jerawa a gaban shi. Ya ce wai yau har ma kala nawa ne ma aka yi min ne? Baby, me yasa ma ba kya hutawa ne? Murmushi ta ce ni fa kullum so nake in faranta maka rai, kullum ina ƙirƙirar abin da zai sanya ka ji nishaɗi da walwala. Wallahi ba zan taɓa gajiya da hidimta maka ba. Babban burina shine in faranta maka. Bana da muradin da ya wuce in kalli ina hidimta maka. Hidimarka ita ce a gabata. Ya ji ta bala'in fasa mishi kai. Ya gyara zama ɗokance ya ce kuma wai haka ake so na yi miki kishiya, kawai dai ta zo ta rusa min farin ciki na, kamar wawa haka yake magana. Ta kalle shi da kyau, my love, waye yake so ka yi min kishiya? Kai a kare ta yi maganar. Ya kuma gyara zama babu wayo ya ce yanzu daga gida nake, Abba ya kira na kan maganar Halima, wai sun gama tsayar da magana shi da General, nan da watanni 3 za su ɗaura min aure. Cikin dauriya da san danne kishi ta ce kai kuma me kace musu? Ya ce kawai na ce Allah ya sanya alkhairi, amma ni na san abin da ke zuciyata dangane da yarinyar nan, wallahi ta sake aka ɗauro auren nan ko ranar zan sake ta. Sai da ta saka dariya tana kallon shi, lallai duk girman namiji yaro ne kuma wawa ne, duba dan Allah ya saki jiki sai faɗa mata komai yake. Haka ne dama idan kina so ki ji halin da mijinki ke ciki a lokacin da zai yi miki kishiya sai kin yi kwance-kwance kin nuna ba kya kishi, shi kuma a lokacin zai saki jiki da ke ya zama kamar ma wawa ya yi ta faɗa miki komai. In ta kama ma ya baki kuɗi ya ce ki je ki haɗo lefe da kanki, kana kuma ya yi sakar miki kuɗi yana lallaɓa ki, kin ga kin ci riba biyu, zai ta ganin girman ki, ita ma kuma in ta zo ya nuna mata muhimmancin ki. Ta ce ya Sadam, tun dai har manya ma sun sa baki a maganar kawai ka haƙura ka aure ta, ni na haƙura, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ni fa ko na aure ta ba zan kusance ta ba dan zarginta nake, kuma ma kin san ni mutum ne mai kishin kansa, kishin ne ma ya janyo min yawan zargi. Ta ce to Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da shi ne fi alkhairi. Ya amsa da amin. Still dai hankalinsa na kan wayar. Ta matsa ta ɗauki waya suka ɗauki hoto suna yana ta leƙen fuskarta. A'a, ta ce to Allah dai ya zaɓa mana abin da shi ne fi alkhairi. Ya amsa da amin yana duba wayar shi. Zo ki ga wani abu. Ya faɗi haka still hankalinsa na kan wayarta. Matsawa jikinsa ta yi sosai tana leƙen fuskar wayar. Hotunan Halima ne kala-kala ta tura masa su ta WhatsApp haɗe da kalaman soyayya. Hotunan sun kai kala 20 da wani abu, wasu da ƙananuwan kaya, wasu da ƙananuwa da kayanmu na Hausawa. Suka dinga kallon hotuna ɗin suna dariya. Ya ce yanzu ni da nake me ma zan yi ma da ni da nake da ke me zan yi da wannan, duba fa dan Allah da kyau ki gani, jiki duk ƙashi babu mamora, ai ni ko aure ma zan yi wallahi ba zan aure karmakashishiyar mace ba, kawai dai na zo muna zo kawai muna kokuwa da ƙashi, wallahi ni kan ba zan iya ba. Sai da an ci dariya sai dariya ake kirkitawa. Faɗi take ya Sadam ina laifin ma mai son ka, wallahi ni dai kan ban ga makusa a jikinta ba, mace yar gayo irin wannan. Tsaki ya ja ya dinga yin deleting ɗin picture ɗin yana faɗin babu amfani bar wannan shirmen a wayata, kuma duk sanda ma kika sake min magana Halima ranar sai mun yi faɗa da ke. To ai shikenan, dama ni ban ce dole ma sai an yi magana ba, ta faɗa tana masa wani sirtaccen kallo wanda kana ganin kallon kasan na tsantsar soyayya ne. Halima kuwa na ganin Sadam a online sai ta tura masa voice note. Sweetheart, barka da yamma, ya aiki? Yau na ji daɗi da farin cikin iyayenmu sun tsaida maganar aurenmu, ga picture ɗina nan, na san ma za su ɗebe maka kewa. Takaici ya kama shi da jin voice note ɗinta. Sai dama ta jawo shi amma sai ta yi shiru kawai tana sauraron amsar da zai bata. Lafiya, ki Halima, ashe baki ji gargaɗin da na yi miki ba ko? Kina so mu yi rabuwar rashin mutunci da ke ko? Shin wai ni kaɗai ne ma namiji a duniya da zaki makale ki ce dole dole sai ni?
Wallahi wallahi ki gaggawar zuwa ki warware matsalar ki da kanki, domin kika sake suka ɗaura wannan aure ke ce za ki sha wahala. Ranar da suka ɗaura auren nan a ranar zan sake ki. Kin san halina dai, sannan kina maganar ma picture ɗinki bana so, domin dai na yi deleting ɗinsu yanzu. Ina da mai ɗebe mini kewa wanda ma fuskar ta kawai na kalla ta isa na manta da cewar akwai sauran mata irin ku a duniya. Saboda haka ki saka wa kanki lafiya. Yana gama maganar shi ya tura mata, kuma dai bai kashe ba sai da ta buɗe ya tabbatar ta gani, kana yi blocking ɗin lambar ta ya kashe datarsa. Sai da jikinta ne ya sanyi, sai kuma ma ta soma jin tausayin Halima. Ta ce an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Tuntuni na ta fahimci irin son da take wa Sadam shekara da shekaru ta ki aure saboda shi, san ma bai dace ma su yi irin wannan rabuwa ba, kuma ma ita laifinta ne da ta nace. Tun mutum ya ce baya son ka ai sai ka haƙura, amma saboda rashin zuciya ka yi ta nace. Haba, halin wasu matan sai su wallahi. Halima ta gama sauraron voice note Sadam sai kuka yake ce mata, ta dinga dukan hannun kujera tana faɗin, idan kai ne autan maza Sadam, na haƙura da kai, ko da zan dawwama ban yi aure ba zan zauna haka, daga yau na fita daga rayuwarka. Kuka take sosai, jikinta na kyarma. Nan mahaifiyarta ta same ta tsaya tambayar ta abin da ke damunta. Ƙarya ta ƙirƙiro ta ce kanta ne ke mata ciwo. Hajiya Fulera ta je ta kawo mata magani ta sha. To, bayan sati 2 da faruwar al'amarin, Halima ta je ta samu mahaifinta da magana cewar ita sai maganar auren da ke tsakankaninta da ita gaskiya maganar auren da ke tsakankaninta da Sadam ta janye, ba ta son shi, ta haƙura. Janar ya shiga mamaki sosai, ya ce ta je zai samu Sadam ɗin za su yi magana. Waya ya kira Sadam ɗin, ya je gida ya same shi, sai yake faɗa masa abin da Halima ta ce kan maganar auren su. Sadam ya shiru ba shi da abun cewa. Janar ya ce ai idan ma faɗa kuka yi ba irin wannan hukunci za ku yanke ba, yanzu dai bari na kira Halima ta zo sai na yi muku sulhu. Sadam ya yi shiru bai ce komai ba. Janar ya ɗauki waya ya kira Halima, minti 3 sai ga ta ta shigo falon. Janar ya ce to ga ki ga Sadam ɗin, sai ki faɗa min abin da ya haɗa ku har kika faɗi wannan magana. Dadi, ni dai na ce na janye maganar aure da ke tsakankanina da shi, insha Allah zan kawo maka mijina, sannan babu abin da ya haɗa mu da shi, kawai dai na daina son shi ne. Janar ce to ai kanki kika cuta, sha sha sha, da har kike wani kumbure kumbure, babu laifin tsaye bare ma na zaune, ki ce ma kin janye maganar aure. Ni ba zan yi miki dole ba, abin da kike so shine za a yi, shikenan maganar aurenki da Salam ta ruguje, sai ki kawo wanda kike so kika zaɓo, shikenan. Ta ce insha Allah. General ya kalli Saddam da yake ji tamkar ma an yi masa albishir da gidan aljanna saboda farin ciki, ya ce ka yi haƙuri Saddam, haka Allah ya so, ka ji ko? Halima dai Allah ya ƙaddara ba matarka ba ce, amma na so ta aure ka, na san ta yi dacen miji. Saddam ya ce babu komai yalla bai, Allah ya sa haka shine fi alkhairi. Ya amsa da amin, kana suka yi sallama da juna. Tun a mota Saddam ya tura Halima kalmar godiya, ya ji daɗi da bata sanar da mahaifin nata cin kashin da ya dinga yi mata ba, da wani ido ma da zai kalli mahaifin nata. Cike da farin ciki yake driving har ya isa gidan shi, sai da ya ci abinci ya huta tukunna tana kwance a jikinsa yake ta faɗa mata yadda suka yi da General da ‘yar shi. Sai da ta ji wani farin ciki na zartarwa a cikin zuciyarta, sai wani jin daɗi take yi. Yanzu dai maganar aure ta rushe kenan. Ya ce ƙwarai kuwa, sai ki sake miki kafafuwanki a gidan Sadam, ni kuma na yi miki alƙawarin zama da ke ke kaɗai. Ta sanya hannuwa ta saƙalo wuyan shi tana sumbatar bakinsa. Na gode yaya na, Ubangiji Allah ya bani ikon ɗaukar nauyinka. Ya amsa da amin yana ƙoƙarin kamo bakinta, ta yi saurin buɗe masa ya saka nashi suka fara tsotsar juna. Rayuwa kenan, sai yana da Sadam sun zama tsintsiya maɗaurin ka ɗaya. Hankalinsu ya kwanta sosai, suna rayuwar cikin kwanciyar hankali da ƙaunar junansu. Sai da ta haihu lafiya ta samu ɗa namiji, shi ma kamar su ɗaya da Sadam. Sadam ya sanya masa sunan mahaifinsa Awwal, suna kiran shi da Dadi. Yanzu haka watannin shi 9, yayin da Asalamiya ke da shekaru 2. Tuntuni ta dawo hannun iyayenta, kasancewar Sayyida ta kammala karatunta bayan haihuwarta da 'yan kwanaki, sai ta lallaɓa mama ta ba su Asalamiya, da ƙyar ta amince ta ba su domin ita ma ta shaƙo da yarinyar sosai. Bayan 'yan watanni da dawowarta hannunsu ya sanya ta a makaranta da ke kusa da su. Halima kam tana can Nijar ta je ta yi aure, inda ta aure ɗan gidan wan baban ɗan gidan wan mamanta wanda ya masifar matowa a kanta. Yanzu haka ma har ma ta haihu ita ma, kuma suna zaman lafiya da mijinta. Alhamdulillah, girma da ɗaukaka na Allah ne. Duk abubuwan da suka dinga faruwa ga rayuwar Saddam da Sayyada da sanin Ubangiji, sannan tun kafin su zo duniya ƙaddarar su take rubuce a allonsu. Masha Allah, dukkaninsu sun ɗauki ƙaddara kuma sun yi biyayya ga mahalicci daidai gwargwado. Dama kuma Hausawa na cewa bayan wuya sai daɗi. Wadata game da natsuwa da kwanciyar hankali sun tabbata a zamantakewar aurensu. Allah ya albarkace su da haihuwar yara guda uku duk maza. Asalamiya ta zama kallabi tsakankanin rahuna. Awwal shine na farko, Sani na biyu, Salisu na uku. Yara duk sun girma, kasancewar tazarar da ke tsakankanin su ba wata mai yawa ba ce. Haka sai ya ta dinga haihuwa a kufe-kufe. Yanzu dai ta ɗan samu hutu, inda shi kuma gogon ya damu shi dai kai a ci gaba da haihuwa har sai ta yi dozin, sannan ita kuma ta ce ya isa. Sai ta huta. Rigimar da suke ta fafatawa da shi kenan a yanzu. Saddam ya samu ƙarin girma a gurin aiki, ya sake samun ɗaukaka, alhamdulillahi sosai. Najeriya ta san da zamansa. Col Saddam Awwal Dabi, kasancewar na matuƙar alfahari da shi, inda kowane taro za a yi na jami'an tsaro sai an gayyace shi, kuma ma shi ma yakan ba da gudunmawarsa da jikinsa da kuma aljihunsa. Ya ƙara girma da ƙwarjini da haiba, kana ya sauya wani katafarin gida da ke unguwar Badarawa, ya biya su Baba Ladidi, ya biya musu hajji, su ne suka tafi ɗakin Allah sun yi ɗawafi. Baba Ladidi har da kuka tana mamaki, ashe dai tana da rabon zuwa ƙasa mai tsarki, ai kuwa ta dinga zabga masa addu'a shi da iyalansa. A da dai dama wannan mai kuɗin ya ce zai biya masa kuɗi, amma sanan yayan shin nan Tom Suleiman Sulai ya ce zai biya musu. To bayan shekaru 27 a akai gaskiya kan bayan shekaru 10 ne. Abubuwa da yawa sun faru masu daɗi da marasa daɗi. Cikin marasa daɗin shine mutuwar Suleiman da ta Baba Marka, wanda ya kasance taƙin lokaci kaɗan a tsakankanin su. Hakika mutuwar waɗannan bayan Allah ta girgiza su ba ɗan kaɗan ba, musamman ma Baba Ladidi ta rikirkice da rikicin tsufa. Allah sarki, yanzu ma kowa ba kowa ne take ganewa ba. Allah sarki, jiya ba yau ba. Yana zaune a katafaren falon shi, laptop ce a gaban shi yana dubawa, idanuwansa sakaye da farin gilashi. Ta shigo falon cikin shiga ta alfarma, ta ƙara ƙiba daidai misali, ta ƙara kyawu da ƙurjini. Idan ka kalle ta ba za ka ce ta haifi ɗan shekara 12 ba. Kullum kamar ma sabuwa take a idon mijinta. Ta ajiye lemu da ke a hannunta kan tebul da ke gaban shi, jikin shi ta zo ta zauna tana wani irin maraice fuska, ta haɗa jikinta da tashi. Ya cire gilashin da ke fuskar shi yana watsa mata wani kallon love. Baby, irin wannan gayu haka? Ki ce kawai da in ajiye abin da nake akwai labari. Gida ta ɗaga masa da lumshe idanuwanta hankali, ta sanya hannuwa ta kwance igiyar pajamas ɗin da ke jikinsa. Ƙirjinsa bayyana ta shiga shafawa kana da lumshe ido. Sun sufa ma ba za su bar wancan iskancin ba. Baby, kamar ma aka ta bar shi ya aiki taƙi. A sangarce ta faɗi magana, jikinsa a sama kenan ya dinga tura laptop ɗin gaban sai rikice da ke na tammad bihamdillah. Duka duka anan na kawo ƙarshen wannan labarin, sai mun haɗa littafi wani mai zuwa don jin yadda za ta kasance kamar yadda kuka sani. Ni dai a Sadam kenan fa, babbar magana. To, alhamdulillahi ala kulli hal. Labari an ce komai ya farko zai zo ƙarshe. To, wannan labari dai ya zo ƙarshe. Allah Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi.